Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin wannan tasha mai albarka. Kar ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa. A yi like, sannan a turawa 'yan uwa da abokan arziki. To a cikin wannan shekara dai da muke ciki ta 2022, ana yawan yin aure a masana'antar Kannywood, tun daga ɓangaren mata har zuwa maza da suke cikin wannan masana'anta ta Kannywood, inda wasu daga cikin jaruman wannan masana'anta suke auren 'yar uwansu jarumai, ma'ana dan Kannywood ya auri 'yar Kannywood ko kuma 'yar Kannywood ɗin ta auri ɗan Kannywood. Amma sai dai mafi yawanci aurarrakin da aka riga ka ɗaura dukkaninsu jarumai ne mata wanda suka auri wasu mazajen daban, kamar irin su Aisha Aliyu Tsamiya, Hafsat Idris wato Barauniya, da kuma Nadiya Adamu. To a cikin wannan satin ma dai akwai aurarrakin da za a yi a wannan masana'anta ta Kannywood tsakanin jarumi ko kuma mu ce producer Abubakar Bashir Mai Shadda da kuma jaruma Hassana Muhammad. To bayan bayyanar wannan al'amari na aure tsakanin jaruma Hassana Muhammad da Abubakar Bashir Mai Shadda, kwatsam yau sai muka samu wani labari na aure tsakanin jarumi Lilin Baba da kuma Ummi Rahab, kamar yadda muka samu labari daga shafin Kannywood ɗin na ainihi, inda Kannywood ɗin suka wallafa wannan bidiyo da kuke gani, yayin da suka rubuta kamar haka a ƙasan wannan bidiyo, inda suka rubuta cewa "Ma'aurata na gaba". Inda kuma bayan ganin wannan rubutu ne muka tsananta bincike domin tabbatar da wannan labari, inda kuma muka samu sahihancin wannan labari, inda kuma bincike ya tabbatar da cewa tabbas wannan aure tsakanin Lilin Baba da kuma jaruma Ummi Rahab za a yi shi nan ba da daɗewa ba. Duk da cewa dai binciken mu bai tabbatar mana da ranar da za a ɗaura wannan aure ba, amma tabbas wannan aure za a yi shi nan ba da daɗewa ba a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2022. To ya kuke gani idan aka ce mawaƙi kuma jarumi Lilin Baba zai aure jaruma Ummi Rahab? Idan ba ku manta ba, shi ma jarumi Adam A Zango yana bala'in son jaruma Ummi Rahab, inda ya nemi zai aure ta, yayin da ta nuna cewa san ba za ta aure shi ba, inda har ta bayyana cewa ita ba irin matan da yake aura bane kuma ya sake su, ita ba za ta yarda da irin wannan rayuwa tashi ba, kamar yadda ta bayyana a hirar da aka yi ita da Daily Trust. Inda wannan rikici na neman auren Adam A Zango ga jaruma Ummi Rahab yasa ta gudu ta bar inda yake, inda ta koma gurin jarumi Lilin Baba. To ashe can din ma dai bata tsira ba, can ɗin ma jarumi Lilin Baban yana santa da aure. Tabbas dukkan binciken mu ya tabbatar mana da cewa jaruma Ummi Rahab tabbas tana son jarumi Lilin Baba, ganin yanda ta gudu daga gurin jarumi Adam A Zango ta koma gurin jarumi Lilin Baba. Kuma sannan ta saki jiki da shi sosai, kamar yadda bincikenmu ya nuna mana. To bayan bayyanar wannan al'amari, da yawa daga cikin al'umma suna tofa albarkacin bakin su akan wannan al'amari, inda wasu daga cikin al'umma suke ganin cewa sam bata dace da jarumi Lilin Baba ba, kamar yadda da yawa daga cikin wasu suke cewa ai ta fi dacewa da jarumi Adam A Zango, inda suke cewa da ma Adam A Zangon ta aura ba Lilin Baban ba. To amma sai dai kuma ɗaya daga ɓangaren al'umma suna ganin cewa wannan zaɓin ta ne kuma ra'ayinta ne, hakan shi ya gayi mata. Sannan kuma wasu da yawa suna cewa gara da ta zaɓi jarumi Lilin Baba akan jarumi Adam A Zango, saboda jarumi Adam A Zango ya auri mata da yawa, shi kuma jarumi Lilin Baba bai taɓa yin aure ba a rayuwarsa. Kamar yadda bincike nuna, dukkanin wata budurwa tabbas tana so ta auri saurayin da bai taɓa yin aure ba shi ma, kamar yadda ita ma ba taɓa yin auren ba, kamar yadda jaruma Ummi Rahab ta kasance yarinya ce. To Ubangiji Allah ya kyauta. Kar ku manta ku kasance da wannan tasha mai albarka domin samun sahihan labarai akan wannan al'amari da ma sauran al'amuran da suke faruwa a duniyar mu ta yau da kullum. Sannan kuma kar ku manta ku furta albarkacin bakin ku akan wannan al'amari na auren jaruma Ummi Rahab da kuma jarumi kuma mawaki Lilin Baba. Ku faɗi ra'ayinku a comment section. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin wannan tasha mai albarka. Kar ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa. A yi like, sannan a turawa 'yan uwa da abokan arziki. To a cikin wannan shekara dai da muke ciki ta 2022, ana yawan yin aure a masana'antar Kannywood, tun daga ɓangaren mata har zuwa maza da suke cikin wannan masana'anta ta Kannywood, inda wasu daga cikin jaruman wannan masana'anta suke auren 'yar uwansu jarumai, ma'ana dan Kannywood ya auri 'yar Kannywood ko kuma 'yar Kannywood ɗin ta auri ɗan Kannywood. Amma sai dai mafi yawanci aurarrakin da aka riga ka ɗaura dukkaninsu jarumai ne mata wanda suka auri wasu mazajen daban, kamar irin su Aisha Aliyu Tsamiya, Hafsat Idris wato Barauniya, da kuma Nadiya Adamu. To a cikin wannan satin ma dai akwai aurarrakin da za a yi a wannan masana'anta ta Kannywood tsakanin jarumi ko kuma mu ce producer Abubakar Bashir Mai Shadda da kuma jaruma Hassana Muhammad. To bayan bayyanar wannan al'amari na aure tsakanin jaruma Hassana Muhammad da Abubakar Bashir Mai Shadda, kwatsam yau sai muka samu wani labari na aure tsakanin jarumi Lilin Baba da kuma Ummi Rahab, kamar yadda muka samu labari daga shafin Kannywood ɗin na ainihi, Inda Kannywood ɗin suka wallafa wannan bidiyo da kuke gani, yayin da suka rubuta kamar haka a ƙasan wannan bidiyo, inda suka rubuta cewa "Ma'aurata na gaba". Inda kuma bayan ganin wannan rubutu ne muka tsananta bincike domin tabbatar da wannan labari, inda kuma muka samu sahihancin wannan labari, inda kuma bincike ya tabbatar da cewa tabbas wannan aure tsakanin Lilin Baba da kuma jaruma Ummi Rahab za a yi shi nan ba da daɗewa ba. Duk da cewa dai binciken mu bai tabbatar mana da ranar da za a ɗaura wannan aure ba, amma tabbas wannan aure za a yi shi nan ba da daɗewa ba a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2022. To ya kuke gani idan aka ce mawaƙi kuma jarumi Lilin Baba zai aure jaruma Ummi Rahab? Idan ba ku manta ba, shi ma jarumi Adam A Zango yana bala'in son jaruma Ummi Rahab, inda ya nemi zai aure ta, yayin da ta nuna cewa san ba za ta aure shi ba. Inda har ta bayyana cewa ita ba irin matan da yake aura ba ne kuma ya sake su, ita ba za ta yarda da irin wannan rayuwa tashi ba, kamar yadda ta bayyana a hirar da aka yi ita da Daily Trust. Inda wannan rikici na neman auren Adam A Zango ga jaruma Ummi Rahab yasa ta gudu ta bar inda yake, inda ta koma gurin jarumi Lilin Baba. To ashe can din ma dai bata tsira ba, can ɗin ma jarumi Lilin Baban yana santa da aure. Tabbas dukkan binciken mu ya tabbatar mana da cewa jaruma Ummi Rahab tabbas tana son jarumi Lilin Baba, ganin yanda ta gudu daga gurin jarumi Adam A Zango ta koma gurin jarumi Lilin Baba. Kuma sannan ta saki jiki da shi sosai, kamar yadda bincikenmu ya nuna mana. To bayan bayyanar wannan al'amari, da yawa daga cikin al'umma suna tofa albarkacin bakin su akan wannan al'amari, inda wasu daga cikin al'umma suke ganin cewa sam bata dace da jarumi Lilin Baba ba, kamar yadda da yawa daga cikin wasu suke cewa ai ta fi dacewa da jarumi Adam A Zango, inda suke cewa da ma Adam A Zangon ta aura ba Lilin Baban ba. To amma sai dai kuma ɗaya daga ɓangaren al'umma suna ganin cewa wannan zaɓin ta ne kuma ra'ayinta ne, hakan shi ya gayi mata. Sannan kuma wasu da yawa suna cewa gara da ta zaɓi jarumi Lilin Baba akan jarumi Adam A Zango, saboda jarumi Adam A Zango ya auri mata da yawa, shi kuma jarumi Lilin Baba bai taɓa yin aure ba a rayuwarsa. Kamar yadda bincike nuna, dukkanin wata budurwa tabbas tana so ta auri saurayin da bai taɓa yin aure ba shi ma, kamar yadda ita ma ba taɓa yin auren ba, kamar yadda jaruma Ummi Rahab ta kasance yarinya ce. To Ubangiji Allah ya kyauta. Kar ku manta ku kasance da wannan tasha mai albarka domin samun sahihan labarai akan wannan al'amari da ma sauran al'amuran da suke faruwa a duniyar mu ta yau da kullum. Sannan kuma kar ku manta ku furta albarkacin bakin ku akan wannan al'amari na auren jaruma Ummi Rahab da kuma jarumi kuma mawaki Lilin Baba. Ku faɗi ra'ayinku a comment section. Mun gode.